من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da wannan karatu namu na littafin Izziya. Muna fatan Allah ya sa abin za mu faɗa mu haɗu daidai. Idan kuskure ya faru bisa ƙaddarawa Allah, muna fatan Allah shi ya yi mana wannan kuskure, shi fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Yau za mu tashi shahi na 107. Za mu tashi shahi na 107 insha Allah. Mala ce faslun salatul jama'ati sunnatun. Sallar jam'i, sallah haɗu jama'a su yi sallah sunna ce mu'akkada mai ƙarfi. Wala ya hasulu fadaluha, falalatta ba ta samuwa illa bi idraki raka'atin bi sajadataiha. Mutum ba zai samu ya ce ya samu jam'i ba sai ya samu raka'a cikakka da sujaddunta. Faman adarakaha, wanda ya samu raka'a guda, laysa lahu an yu'idaha, ba zai sake wannan sallah ba fi jama'atin ukhra, a cikin wata jama'a. Ka zo ka aishi ana sallah sai ka biya ka samu raka'a guda, a shi ƙarshen sallar kenan. To an sallama, ka yi sallar ka ci ko raka'a uku, ka gama sallar ka, sai ka ga wasu za su sallah, sai ka ce a can ai raka'a guda na samu, bari nan in samu duka. Ba a yin haka nan. In dai ka samu raka'a guda to ka samu jam'i. Wal jama'atu, abin da ai jama'a, isnani fasa'idan, mutum biyu ko abin da yake zuwa ila ma la nihaya. Da mutum biyu sun yi sallah to sun yi jam'i. Mutum ba zai sake wannan sallah ba. Kun yi sallah ko biyu ka ce a to tun daga mutane da yawa za su sallah bari mu koma mu bi su. A'a, in kun yi sallah ko biyu to kun yi jam'i. Wa man salla wahdahu, amma wanda ya sallah shi kadai, aw lam yudrik ma al imami raka'atan, ko kuma ya zo ya bi liman sallah, ya zo ya yi ruku, ya yi tsaye ya kabbara harama, saboda yin ta tsaye dole ne, sai ya yi tsaye ya kabbara harama, sai liman ya taso daga ruku'i, sai ya zan wannan raka'a ita ce ta ƙarshe, an kai sujuda tare da shi, an kai tahiya tare da shi, an ka sallama, bai samu sallah, bai samu komai cikin sallah ba. Shine aw lam yudrik ma al imami raka'atan, ko kuma bai samu ko da raka'a guda ba tare da liman, kamilatan cikakka. Fa inna lahu an yu'idaha, to wannan ya samu ya maida wannan sallah ya sake tafi jama'atin a cikin wata jama'a, in ya ga za sallah yana iya bin su. Au ma'a wahidin, ko kuma ya yi sallah ya gama shi kadai, sai ga wani mutum ya shigo shi ma zai yi sallah shi kadai, to ya samu shi haɗu da shi da wannan mutum su yi sallah. Shine au ma'a wahidin. Amma mamuman shi ya zama mamu, tunda ya yi sallah to ya zama mamu, wancan wanda ya zo yanzu ya zama liman. Na wuyan bi zalika tafwida, kuma ya yi niyan fawwala al'amarin ga Allah, ya niyan wannan sallah da zai yi kada ya ce shi a wurin shi ita ce afarilla wadda ya yi shi kada ita annafila, kada ya kudurta haka nan ga zuciyar shi, ya bar ma Allah. Shine ya fawwala al'amarin ga Allah, shi Allah cikin sallolin biyu ya ɗauki guda matsayin farilla, ya ɗauki guda matsayin sunna, ya bar ma Allah zaɓi. Wadda ya shi kada ita Allah zai ɗauka matsayin sunna, matsayin nafila, ko wadda sun kai shi da wanga da ya bi, wannan al'amari sai ya bar ma Allah. Amma in kanat tilka salatu ghayra al-maghribi, wannan sallah da zai da yayi ta ya gama zai bi wani ko zai bi wasu jama'a, in ba magariba bace. In magariba ce in ka riga ka yi sallah to ko ka ga jami'i ba ka bi. Hikimar da a ciki kumshe shine sallah, salloli gaba ɗaya na yini raka'o'insu in kalli sawa su wuturi ne, za su baka wuturi raka'a 17 tun daga asuba har zuwa isha'i, raka'o'insu wuturi ne. Magariba an kasa ta zama wuturin nan, raka'o'in sun ka zama bayan wasu ɗai ba, ba su zama daidai da dai ba. To in ka yi magariba ka gama, Sai ka ga wani zai magariba ko wasu za su zo magariba, ka bi su ka sake wata magariba, yanzu wannan wuturi ka roshe shi, babu shi. Wannan shine hikimar da a cikin cewa in an yi magariba ba a sakewa. A wakazal isha'u, haka nan sallar isha'i in ka yi ta ba da wuturin sahihin, ka yi sallar isha'i, ka yi wuturi kai kadai, to sai gashi gayi za a jam'i, to in dai ka yi wuturi ba za ka bi wannan jam'i ba, ka bar shi haka nan kawai, wannan sallah da ka yi ta isa, ba sai ka bi jam'i ba. Amma in ka yi sallar isha'i ka gama ba ka yi wuturi ba, sai ga wasu za su sallah, kana iya bin su ka yi sallah. Shi ko hikimar da a ciki, idan ka yi sallar isha'i ka yi wuturi, to yanzu in ka ce za ka sake sallah, in ka yi sallah, to yanzu ka rufe sallar ka ta dare ba da wuturi ba, don ka yi wuturi, yanzu ka aza wasu rako'i bisa gare shi wanda ba wuturi ba. Alhali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ij'alu akhira wato salatakum bil laili wuturan, ij'alu akhira salatakum bil laili wuturan. Wannan hadisi ne, ku sanya sallar ku ta dare ƙarshen ta ya zama wuturi ne. To yanzu ka isha'i ka yi wuturi, ka koma ka bi wasu jama'a an yi wata isha'i, to yanzu wuturin ka bai zama, wuturin nan da ka yi wancan bai zama sallar ka ta ƙarshe ba cikin dare. Na'am, in kuma ka ce to bari ka sake wuturi, tunda ka yi da jama'a bari ka sake wani wuturi, nan ma ka bugi wani hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la wuturani fi lailatin, ba a yin wuturi biyu cikin dare guda. To wannan shine a hikimar cewa in ka yi sallah kai kadai sallar isha'i ka yi wuturi, to ba ka bin wasu jama'a in za a wata sallah. Amma in baka yi wuturi ba kana iya bi. Amma in ka yi wuturi to shikenan ka rufe sallar ka ta dare, yanzu kawai kai haƙuri, ka haƙura da wannan sallah, ka nemi Allah shi karɓa ma ita. Allah ya samu gane. Wa man uqimat alaihi tilka salatu, duk wanda aka zo aka tsaida da sallah wato a cikin masallaci, sallar da ta zo yanzu za a yin ta yanzu, wa huwa fil masjid, yana cikin masallacin, fa innahu la yabda'u bi tilka sala, wannan sallah da an ka fara bai komawa gehe ya kama tashi, wala gairiha, bayyin ko ba ita ba, bayyin wata sallah, fardan aw naflan, farilla ce ko nafila. Wannan shi ko hikimar da a ciki saddu zari'a ne, saboda don kan liman yayi ya sa shakkan ko baka bin shi sallah ne, shi yasa ya zo yana sallah da jama'a ka koma gehe kana taka sallah, don toshe kafa ta shigan fitina. Shi yasa aka ce malikiya suka ce in dai an tadda sallah cikin masallaci, to ko dai ka bi wannan sallah ko ka koma waje ka yi wata sallah, in ita ce za ka yi, in wata ce, in ma nafila ne koma waje, kakka zo ana liman na sallah da jama'a cikin masallaci, kai ko koma gehen masallaci cikin masallaci ka kama taka sallah. Wannan zai kawo wani tunani ga jama'a, ba liman da yake ba. Wannan zai kawo wani tunani ga jama'a, za ka samu mutane cikin zato su yi tsammanin a wani bai bin limamin ga namu sallah, shi yasa ya koma gehe ya kama tashi sallah. Wannan shi a hikima cewa ya tsaye da sallah, kai ka kai taka sallah ciki kai kadai, suna sallah kai ma kana sallah, ita wannan sallah ce ko wata farilla ko nafila. Allah ya sa mu gane. Wannan fasali nan ya kare. Sai mal ya ce faslun, wannan fasali ya zo yi muna bayani shuruɗul imamati tis'atun, sharuɗan limanci wato guda tara ne. Al'awwalu, sharaɗi na farko, at-taharatu, tsalki, fala tasihu imamatu man salla muhdisan, wanda ya sallah da hadasi da gangan, muta'ammidan, da gangan, sallar shi bata inganta ba, sallar shi ta ɓace, ta mutane ta ɓaci. Asani, sharaɗi na biyu, Allah ya kuna mamuman, kada ya zama mamu. Faman da bi masbukin, duk wanda ya yi koyi da masbuki, au bi mamumin, ko ya yi koyi da mamu, zannahu imaman, yana tsammanin hankalin shi ya gwada mai wani mutum ana sallah, wannan mutumin shi ya ɗauka shi ne liman, alhali ba shi ne liman ba, kenan ya yi koyi da mamu. Batsalar salatu, sallar shi ta ɓaci, in ji malam mai Izziya. Asalisu, wato sharaɗi na uku, al-islam, musulunci. Wato musulunci, musulmi shine ke zama liman. Idan wanda ba musulmi ba yayi ba da sallah, in ka bi shi sallah to ka sake sallah.
Wannan abu ya bani mamaki sa'an da na yi karatu na karanci wurin ga ina yaro dan matashi. Nace a littahi ya ce fa in daita bi imamin summa tabayyana laka annahu kafirun wajabat alayka al-i'ada. Idan kai ka bi kahiri sallah, daga baya sai ka gane kahiri ne, to wajibi ne ka sake wannan sallah. Abin ya daure min kai, ya kahiri ai bai sallah, wanda kahiri ai bai sallah, ya ai kuma ka bi kahiri sallah. Sai daga baya da na yi hankali fahimta ta zo na gane cewa ashe akwai kahirai suna nan suna sallah. Mutum yana ɗauke da sunan musulmi, yana sallah, yana azumi, amma kuma kafiri ne. Na'am, akwai misalai da dama da za a ba da, amma bari in baku guda. Duk mutumin da yake yin sihiri, to wannan sihiri nashi ya kahirta shi. Ko yana sallah, yana azumi, yana zakka, ya zo haji, in dai dan sihiri ne to kafiri ne a wurin Allah. Allah shi da kanshi ya ambace sihiri kafirci. Yace wa ma kafara Sulaimanu walakin ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihra. Saboda ka duk mai yin sihiri ya kiyaso kahiri dai ne. Na'am, kenan in ka bi dan sihiri sallah, daga baya ka gane dan sihiri ne, to ka sake sallah. Saboda ka musulunci sharadi ne cikin sharuɗan ingancin sallar liman. Arrabi'u, sharadi na huɗu, azzukuratu, wato mazakuta, ya zama mutum namiji ne. Wala tasihu imamatul mar'ati, a limancin mace bai inganta mutlaqan, wato babu qaidi. Me yasa ya ce mutlaqan? Wato ita matan nan ɗiya ce ko boya, babba ce ko ƙarama, sallan nan da za ta ba da farilla ce ko nafila, maza na za ta ba sallan nan ko mata? Shi yasa ce mutlaqan. A wurin malikiya mace ba ta ba da sallah. Na'am. Wala sakarani, haka nan a'a na ƙetare. Na'am. Fala tasihu imamatul mar'a mutlaqan, limancin mace bai inganta sake ba kaidi. Abin da yasa ce mutlaqan ɗin nan na gaya muku. Alkhamisu, sharadi na biyar, albulugu, balaga. Fala tasihu imamatu ghairil baligi, sallar wanda ba baligi ba bata inganta ba fil fardi, a cikin farilla, illa limislihi, sai ga misalin shi yaron. Wannan shi ma a wurin malikiya ne. Hujjatu shine ai sallah ba ta zama wajibi ga mutum sai ya balaga. Wanda duk bai balaga ba, sallah ba wajibi ba ce gare shi. To wanda sallah ba wajibi ba ce gare shi, bai kamata yi ba waɗanda ta zama wajibi gare su sallah bai zama musulman, saboda shi sallah ba wajibi ba ce gare shi. Wannan fahimta ce ta malikiya. Na'am, a wasu mazhabobi ba haka ba ne. As-sadisu, wato sharadi na shida, al'aqalu, hankali. Fala tasihu imamatul majnuni, wato limancin mahaukaci bai inganta ba, mahaukaci ba ba da sallah. Wala sakarani, haka nan mai maye wanda ya sha wasu abubuwan sha shina fagamniya, bai kamata ya zama liman ba. In an ka san mutum mashayi ne, bai kamata ya zama liman ba. As-sabi'u, wato sharadi na bakwai, alhurriyatu, yanci, mutum ya zan ɗani ba bawa ba, saboda liman abu ne mai daraja. Wahiya sharɗin fil jumu'a, amma mala ya ce kasancewar liman nan kai ya zama wato wanda ba bawa ba sharaɗi ne wato cikin juma'a. Kada ku ɗauki bawa ya zama shine limamin ku na juma'a. As-saminu, wato sharaɗi na takwas, as-salamatu min al-fisqi, kuɓuta daga fasikanci, mutum ya zama ba fasiki ba ne, kada ku sa fasiki ya zama muku liman. Wato bil jariha, fisqul bil jariha, in ka ce fasiqun bi jariha, to wanda yake yin fasikancin kuma bai gudun a gani, bai gudun a gani, bai gudun a sani, shina bayyanawa. Fala tasihu imamatu zani, imamatu zani, limancin mazinaci bai inganta ba. Wa sharibil khamri, da limancin mai shan giya, shi ma fasiki ne. Duk wanda an ka tabbata mutum na shan giya ko an ka tabbata cewa mazinaci ne, to bai kamata ya zama muku liman ba. At-tasi'u, sharadi na tara, al-qudratu alal arkani, iko akan rukunai, rukunnan sallah, idan kowane rukuni na sallah mutum na iya yin shi. Wala tasihu imamatul ajizi anir ruku'i, wanda bai iya yin ruku'i, wato limancin shi bai inganta ba.
Masalan ga misali, mutum yana da wani aibi wanda bai bari yayi ruku'i yadda ake so a yi ruku'i, to bai kamata ya zama muku liman ba. Illa an yakuna al-mamumu aidan ajizan, sai dai mamu su ma mamun in ya zan haka nan ne su ma ba su yin ruku'i, to shikenan ajizan anhu, su ma ba su yin ruku'in, to shikenan sai ɗayan su ya zama musulman. Wa kazalika al-ajizu ana hakamis sala, haka nan wanda ya kasa ga wato hukumce hukumcen sallah, in kabli ta kama bai sani ba, bai san yadda za a yi ba, in ba ta kama bai san yadda za a yi ba, to wannan bai kamata ya zama liman ba. Wala tasihu imamatuhu, limancin shi bai inganta ba, illa limislihi, sai dai ga misalin shi. In ya duk mutane haka nan suke, kowa bai san hukumce hukumcen sallah cikin su ba, to su gabatar da ɗaya shi zama limamin su. Amma ya kamata a yi ƙoƙari a san yadda ake sallah, saboda Allah ya halicce mu ne don mu bauta mai. Sallan nan ita ce gimshiki mafi girma bayan shahadataini. Ya kamata mutum ya san sallah, kada mutum shi wasa. Ka san sallah ko daga bakin wani, ko ba kai karatu ba, shi siffanta ma yadda ake sallah. Kuma inda mutum na lahiya laumi zai hana yayi karatu ya san yadda ake sallah? Wajibi ne ga mutum ya san sallah, ya san farillan sallah, ya san sunnonin sallah, ya san mustahabban sallah, ya san makruhatus sallah, ya san mubtilatus sallah, abubuwan da ke bata sallah, ya san qabli, ya san ba'adi. Wannan wajibi ne ga kowane musulmi. Kan mu kwanta abin da Allah ya halicce mu don shi, ko mu kwanta ya zama mu san shi ba, akwai kumya. Allah ce bai halicce mu ba sai don mu bauta mai. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mu nau'i na aljannu da na mutane sai don su bauta min. To abin da aka halicce ka don shi kuma baka san shi ba, ai wannan kumya ce. Allah ya sa mu gyara. Saboda ka wajibi ne mutum ya tashi yayi ƙoƙari ya sanya ake yin addini. Za a ga yara matasa yanzu, yaro ya san sunan yan balon duniya, kowace ƙasa ɗan balon suwa ne, ɗan balon suwa ne, amma inda za ka tsare shi ya faɗi farillan sallah da sunnonin sai dai ka ɗebe mai kai. Ai wannan kumya ce. Allah ya kyauta. Nan za mu dakata. Muna fata Allah ya sa abin da muka faɗa ya amfani mu, amfani wasu ka saurara kuskure da muka ciki Allah shi ya fi mana.